Abubuwan da muka yi ta magana na waɗancan abubuwa da suka faru akan wannan da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yadda mutanenmu suka zo suka yi ta kalankuwa akan abin. To sai gashi a shekaran jiya ko shekaran jiya waccar, wata baiwar Allah Harira an kashe ta da 'ya'yanta. Yanzu kun ji su? Kun ji su? To wannan ba abin tausayi ba? Ai idan kai comrade ne na gaskiya, to tun da ka yi magana akan Deborah, sai ka fito ka yi magana akan wannan, in kai ba munafiki ba. Haka ne. Ya kamata yadda ka fito kai bidiyo akan wannan, an ɗauki doka a hannu, wannan ma ai doka suka ɗauka a hannu. Ya kamata ka fito ka yi magana. Ku kuma al'ummar musulmai, ku zama wayayyu, ku fahimci waɗanda manufarsu addini da waɗanda manufarsu cin kafin addini. Yanzu yadda aka ɗauki ɗumi a ƙasan nan a maganan Deborah, yanzu wannan kun ji wani abu? Ina masu fitowa su yi bidiyo? Ina 'yan siyasan da suka fito suka yi ta maganganu? Ita wannan me ta yi? Ita wa ta tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? Me yasa ba da ku zama adilai ba? Idan kai comrade ne, a je ma kai addini bai dame ka ba, ai duk abin da aka yi ba daidai ba, yadda ka fito a tsakanin kwana ɗaya biyu kai waccar magana, sai ka fito wannan ma ka yi magana. Mun san ka yi balancing, addinin bai dame ka ba, amma dai kana kare hakkin mutum, to ya kamata ka fito ka yi magana. To su jingina kansu zuwa ga musuluncin kyamarsa suke ji. Su fito a ce su wane ma suna magana da sunan musulunci suna kyamar haka. Amma dai an yi abin kunya. Amma dai an yi abin kunya. Ita waccar ɗaya ne aka kashe, wannan kuma su huɗu ko shida aka kashe. Aka kashe. Kuma abin da wallahi ba su gane ba, kaga mutanen nan, Alhaji Usman, ba za su yadda da su ba. Mu mun san wallahi ba da ku gamsar da su ba. Kuna ɓata lokacin ku. Mu Allah ya gaya mana, tuhibbunakum wala yuhibbunakum. Mu mun wuce wajen a Qur'ani, mun wuce. Na farko dai.